To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci. Kuma kamar yadda muka yi muku alkawari cewa lallai malam ya ɗauko mana bayani dangane da hakikanin gaskiyan abin da ya faru a filin Karbala, kuma muka ba da haƙuri dai sakamakon ɗan hutu da muka je na ɗan gajeren lokaci. To insha Allahu yanzu mun komo ga su malam ɗin, insha Allahu za su ɗora mana daga inda suka tsaya. Gafarta malam, gare ku.
To Malam Shafi'u, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kamar Imam Husaini alaihi salam yana so ya tuna ma iyalan gidan shi da sahabban da suke tare da shi, ya kuma rubuta wani tarihi wanda zai wanzu daga wannan lokacin har ya zuwa tashin kiyama.
Tarihi Alƙiyama sosai.
Shine cewa a lokacin ya tambayi al'ummar shi da ya tambayi sahabban shi cewa wannan gurin ita ce Karbala. Wannan yana nuna cewa Imam Husaini alaihi salam ya san gurin da ya zo, ba bisa kaddara Imam Husaini ya zo ba.
Ala ilmin sosai ku. Sosai ku.
Ya san me yake so ya yi kuma ya san a gurin da ya zo. Yake cewa wannan ita ce Karbala, wato yana so ya tuna musu, ku sani wannan gurin da nake shine gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zubar da hawaye lokaci bayan lokaci a kan shi.
Ya tuna musu sallallahu alaihi wa sallam ya zubar da hawaye
Wani guri ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya kimanta shi lokaci bayan lokaci akwai buƙatar ya aika mala'ika ya ba da labarin me zai auku.
sosai
Wani guri ne da Allah ya kimanta shi lokaci bayan lokaci akwai buƙatar mala'ika ya rinka ɗibar wannan ƙasa ɗin yana kai ma alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ƙasa sallallahu alaihi wa sallam
Wani guri ne da manzon Allah da kanshi ya bashi sunan Karbala, bala'i da musiba da bakin ciki.
sallallahu da bakin ciki subhanallah.
A lokacin da suka ce mai na'am nan ne gurin, sai ya ce inzilu, kawai ku sauka, hadha mawdi'u karbin wa bala'in, wannan shine muhallin bakin ciki, kuma ku sani tawagan mu iya abin da za mu iya yi mun gama.
Shikenan sauka ta bala'i. Za mu iya
Nan ne gurin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu zo. A bisa hudda da tsarin Banu Umayya suka tsara muna so mu zo, kuma dama Allah yana so mu zo wannan gurin saboda ina da wani sako da nake so in isar.
domin isar da saƙo mai mahimmanci sosai
Kuma ku sani a nan gurin shine ƙarshen gurin da za mu iya tafiya, kuma a nan gurin nan ne za a zubar da jinanan mu. Wannan Imam Husaini alaihi salam ya san me zai auku.
sosai kuwa.
Fa nazala alqawmu wa hattau athqala nahiyatan min al-furat wa duribat khaymatu al-Husayn li ahlihi wa banihi wa daraba ashiratuhu khiyamahum min hawla khaymatihi. Imam yana cewa nan ne kawai sai aka sauka, aka sauke kayayyaki, aka kafa mai Imam Husaini alaihi salam tanti saboda ahalin shi da 'ya'yan shi, sannan sauran sahabban shi da al'ummar da suke tare da shi ya zama cewa su ma sun yi nasu tantuna kusa ga tantin Imam Husaini alaihi salam.
Shikenan kawai sai a sauka tanti da sauransu tantuna alaihi salam
Wani malamin sunna ne ya faɗi wannan ibara ɗin, za a taimaka a haska mana sunan littafin Alfutuhu. Marubucin littafin dai shine Ibn A'atham Al-Kufi, shekara ta 314, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, Beirut, bugun Darul Adawa, bugu na farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1991, juzu'i na 5, shafi na 83 zuwa na 84.
zuwa da huɗu. Ahsanta.
Wannan yana nuna mana cewa Imam Husaini alaihi salam ya yi ishara da cewa wannan muhalli muhalli ne na bala'i da bakin ciki.
Alaihi salam bala'i da baƙin ciki sosai kuwa.
Wannan saboda cire shakka ba laifi mu nakalta hadisi ɗaya mai nuna muna ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mu'amala da wannan gurin,
Sallallahu alaihi wa sallam guri
kuma wa ya bashi wannan sunan. Sannan yanzu musulmi ya kalli kanshi a matsayin shi na mai riko da sunna alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi mu'amala da wannan matsala din, saboda ya tabbatar yana akan sunnar manzon Allah ne, ko kuma la aƙalla a iya wannan matsala din ya hau sunnar Banu Umayya ne,
ya kalli kan alaihi wa alihi wasallam gaskiya. Banu Umayya lallai kam.
ko kuma la sunnan manzon Allah wala ta Banu Umayya.
La ta Banu Umayya
In ya zama ba ta Banu Umayya, matuƙar baya akan sunnan manzon Allah ko akan sunnar wa yake, ya kamata ya caji kanshi.
ko ta waye gaskiya
Yake cewa an Ummi Salama قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا ذات يوم في بيتي فقال لا يدخلن علي أحد، لا يدخل علي أحد، كما يندزو أو نفسه. فانتظرت فدخل الحسين فسمعت نسيج النبي صلى الله عليه وسلم يبكي، فاطلعت فإذا الحسين في هجره أو إلى جنبه يمسح رأسه وهو يبكي، فقلت والله ما علمت به حتى دخل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن جبريل كان معنا في البيت. فقال أتحبه؟ فقلت أما من حب الدنيا فنعم. فقال إن أمتك ستقتل هذا بأرض يقال له كربلاء. فتناول جبريل عليه السلام من ترابها فأراه النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فلما أحيط بالحسين حين قتل قال ما اسم هذه الأرض؟ قالوا أرض كربلاء. قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم، أرض كرب وبلاء.
لا حول ولا قوة.
رواه الطبراني بأسانيد ورجال أحدها ثقات. Wannan hadisi ɗin daga uwar muminai Ummu Salama take cewa wani lokaci Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance a gidana. Sai Alkhatam ya bani umarnin cewa lallai kar bari wani ya shigo a wannan gurin. Wannan yana nuna Alkhatam yana so ya karɓi wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, so ba buƙatar wani ɗan adam kowane ne a bari ya shiga wannan ɗaki ɗin. Fantazartu, ta ce sai na tsaya ina gadin ƙofa. Wannan a bisa ɗabi'a ƙada'an na Ummu Salama, bayan da za a yi manzon Allah ya ce mata kar ta bari wani ya shigo, wai ta bari wani ya shigo. Saboda haka da duk abin da ta mallaka ta yi ƙoƙarin hana wani ya shiga.
ta yi ƙoƙarin kariya,
Fa dakhala al-Husainu, Imam Husaini ya shiga, bata da labari. Tambaya ya aka Imam Husaini ya shiga?
Allah.
Ya aka yi? Wala Allah wani ya ce kila ai ta shagala da ya zama mace ce, wala Allah dai hankalinta ya ɗauko ta shiga. Na mu ce yanzu dan Allah ka kaddara wannan maganar wani ya faɗe ta akan Nana Aisha, Yanzu da an ce mun zage ta.
sosai kuwa. Gaskiya.
Ka ce Nana Ummu Salama ita ba uwar muminai ba ce, ba matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ce, Ba sahabiya ba ce.
ba sahabiya ba ce. Sosai kuwa.
Akan wasu ba za ta yi wasali ƙasa, amma akan wasu menene ba ta yin wasali ƙasa.
Gaskiya.
In ya ce la la la, ita ma ba ta yi sakaci ba, ta yi aikin da manzon Allah ya bata, sai mu ce ya kai Imam Hussein ya shiga, bata da labari.
Gaskiya.
Wannan yana nuna akwai wani ƙarfi da ya fi ƙarfinta.
Sosai kuwa.
Akwai wani iko, Allah yana so Imam Hussein ya shiga ne.
Shiga din ne.
Ashe wannan ba karama ba ce. Ya aka yi ta san Imam Hussein ya shiga? Fa sami'tu nasijan nabi, sai na ji shashsheka. Wannan yana nuna manzon Allah ba wai zubar da hawaye irin wannan zubar da hawaye ba, ya yi kuka ne wanda yake karɓa sunan kuka.
Ya kawai da sauti. Allah.
Ya kuwa ahlus sunna, wannan sunna ya aka yi ba ta aiki?
Gaskiya ne. Manzo ya kuka.
Ba mu ce ka fito ba, 'yan Shi'a sun fito sun sa baƙaƙen kaya, kafirai suna kuka, la aƙalla ka zauna a ɗakinka.
Kai kukanka.
Tsakaninka da Allah ka yi irin wannan kukan da manzon Allah ya yi? Idan ba kai ba, me yasa? Ya biki yana kuka. Ta ce fatsala'atu, a wannan lokacin na gano cewa lallai Husaini ya shiga. Ba na da labari ya shiga. Kuma da ya shiga sai ya zama alkhatin yana shafa kanshi yana kuka. Faƙultu, sai nake cewa wallahi ma alantu bihi hatta dakhala. Ya manzan Allah, wallahi ka sani ban yi sakaci ba, na yi abin da ka sani, amma ban san ya aka ya shiga ba. Faƙalar nabi, sai ya zama yanzu manzan Allah ba yana magana ya aka yi ba, saboda manzan Allah ya san cewa ba ta taƙaita ba, ba ta yi sakaci da umarnin ba, amma akwai wani ƙarfi da ya fi ƙarfin wannan abin da take nufi da wannan aikin da take, wannan ƙarfin shi ya shigo da shi.
Shi ya sani. Gaskiya ne. ƙarfin nata. Sosai kuwa.
Sai yake ce mata ki sani haƙiƙa Jibrilu yana a nan ɗakin tare da ni da Imam Husaini, kuma ya tambaye ni ya ce kana son wannan? Na ce mishi ina son shi.
Sosai.
Ya ce amma ka sani al'umma ka za ta kashe shi a wata ƙasa da ake kira Karbala.
Bala.
Sunan ƙasar waye ba ta wannan ƙasar sunan?
Daga Allah ta'ala.
Fatanawalal Jibrilu, akwai buƙatar Jibrilu ya ɗoba ƙasar wannan gurin ya nuna ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya nuna wa manzon
Muhallin shahid, a lokacin da aka kewaye Imam Husaini a Karbala, wannan ibarar da muka nakalto, yace masmu hadhihi al-ard, me sunan wannan gurin?
Na'am.
Qalu ardu Karbala, suka ce mishi Karbala.
Karbala.
Qala, ya ce sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ardu karbin wa bala'in.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa bala.
Yace manzon Allah yayi gaskiya, wannan ƙasar bakin ciki ta yi bala'i.
Ya yi La hawla wala
Wa ya bata wannan suna din? Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan hadisin isnadin shi ingantacce ne. Ba wani malami da ya san ma'aunan inganta hadisi da yake shakka akan ingancin wannan hadisi din.
Wannan hadisi.
Wannan hadisin ya zo a littattafai masu yawa, daga ciki akwai Alhaithami Nuruddin Ali ibn Abi Bakar, wanda yake malamin sunna ne, a littafin shi Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, bugun Beirut Darul Fikr, shekara ta 1419, juz'i na 9, shafi na 303, hadisi mai namba 15177. Wannan na farko cewa mun ji yadda aka sauke Imam Husaini.
Hussein alaihi salam.
Mun ji cewa Imam Husaini ya sauka ne a wani guri na da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya kira muhallin bakin ciki da bala'i.
Sallallahu alaihi wa sallam. Bakin ciki da bala'i.
Bayan wannan abin da ya auku, sai ya zama cewa rundunar sauran rundunar Ibn Ziyad da jagoranci Ibn Sa'ad ta zo filin Karbala.
Subhanallah.
Wannan duka ana so a yaƙi wasu mutane ne da ba su kai mutum 100 ba.
Yan ƙalilan. 100 ba.
Amma akwai a buƙatar duk wani ƙarfi da aka mallaka saboda waɗannan mutanen 100 da ba su da wani kayan yaƙi na a zo a gani, akwai buƙatar duk wani ƙarfi da aka mallaka da kayan yaƙin da aka mallaka a sauke su akan waɗannan mutanen.
A tara shi. Subhanallah. Saboda hadafin su kawai su ga sun ƙarar da zuriya.
Wannan kuma wani abu ne da a wannan duniyar yakan auku.
Gaskiya ne sosai, gashi nan muna gani.
Za ka ga mutane an san cewa ba su da komai, ba su mallaki komai ba, amma akwai buƙatar a yi wani shiri wanda ka ce mutane za su je su yaƙin ƙasa da ƙasa ne a zo
Ba makami, ba komai a hannunsu sosai kuwa. Ka ce za a yi yaƙin ƙasa da ƙasa ne sosai kuwa. Tsakanin soja da soja.
amma mutumin da bayi da komai da miyagun makamai
Subhanallah. A zo a far masa.
a far masa. Kuma kafafen yada labarai su yada an yi arangama tsakanin mutumin da bai da makami da masu ɗauke da miyagun makamai.
Wannan ba adalci.
Wannan abin da aka wa 'ya'yan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan malamin sunnan yake cewa a haska mana ibarar shi: fa kharaja Umar ibn Sa'ad fi nahwin min 20 farisan wa aqbala Husayn fi mithli dhalika, falamma iltaqaw amara Husayn ashabahu an yatanahaw anhu wa amara Umar ibn Sa'ad ashabahu bimithli dhalika.
Ashabuhu.
Qala فانكشفنا عنهما بحيث لا نسمع أصواتهما ولا كلامهما، فتكلما فأطالا حتى ذهب من الليل هزيع، ثم انصرف كل واحد منهما إلى عسكره بأصحابه، وتحدث الناس فيما بينهما ظنا يظنون أن حسين قال لعمر بن سعد: اخرج معي إلى يزيد بن معاوية وندع العسكرين.
Askarihi bi ashabi. Muawiya.
قال عمر: إذا تهدم داري. قال: أنا أبنيها لك. قال: إذا تؤخذ دياعي. قال: إذا أعطيك خيرا منها مما لي بالحجاز.
Hijaz.
قال: فتكره ذلك عمر.
Umar.
Wannan malamin sunna din yake cewa a wannan lokacin kawai bayan an tsaye da su Imam Husaini alaihi salam a wannan muhallin, sai ga Umar ibn Sa'ad ya zo da runduna yadda yana jagorantar mutane 4,000.
An tsaye da Imam. Allah. Ya zo. Subhanallah.
Bayan ya zo a wannan muhalli ɗin, akwai lokacin da ya zo da mutum 20, Imam Husaini alaihi salam shi ma ya zo da mutum 20, sai suka haɗu.
Shi ma ya zo da
A lokacin da suka haɗu, sai Imam Husaini alaihi salam ya umarci sahabban shi da yake tare da su cewa su jayi.
kowa. Na'am.
Umar ibn Sa'ad da ya ga Imam Husaini ya ce sahabban shi su jayi waɗannan mutum 20 da yake tare, shi ma sai ya ce mana shi su jayi.
Na'am.
Wannan ana so a yi magana ne. Ya ce a wannan lokacin mi suka tattauna ba mu sani ba, ba ma jin maganarsu.
Tsakanin su biyu. Ba mu sani ba.
Amma sun ɗauki lokaci har ya zama wani ɓangare na dare ya tafi suna wannan tattaunawar.
Na dare.
Amma mi suka tattauna?
Ba mu sani ba.
Suka ce ba mu sani ba. Bayan nan sai kowa da kowa ya zama cewa ya koma zuwa ga sojojin shi.
Ya koma zuwa ga mutanensa. Lallai.
Wannan lokaci akwai buƙatar mutane su fara tahlili, to mi dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tattauna?
Alaihi wa ya sosai.
Kaga ka'ida ya kamata su je su tambayi idan suna cikin rundunar Imam Husaini, su je su tambayi Imam Husaini me kuka tattauna.
Ya aka yi sosai kuwa.
Sai ba su yi haka ba. Idan Umar ibn Sa'ad ne ya ba da labarin ya aka tattauna, maganar shi mu ba za mu yarda da ita ba.
A ko kaɗan.
Mutumin da zai iya kashe jinin manzon Allah, labarin shi ba mu da suka da shi.
A ko kaɗan.
Duk yanda ko za a kawo muna alfu dalilin wa alfu hujja, wallahi ba za mu taɓa yarda ba.
A wanke shi. Sosai kuwa.
Bayan da za a ce mana mutumin da ya jagoranci kashe 'yar manzon Allah wai amintacce ne, mu karɓi zancen shi.
Kashe ɗan Gaskiya.
In ka ga mun karɓi zancen shi, shaida ne a kan shi.
Sosai kuwa.
Yana faɗin wani abu ne da ba maslaha da za ta koma zuwa gare shi a kanta.
Zuwa gare shi. Sosai kuwa.
Wannan lokacin za mu ce iqrarul uqala'i ala anfusihim ja'izun.
Hujja. Sosai kuwa, ja'izu.
Kamar mutumin da ya sata ya zo ya ce lalle na yi sata. Wannan za a gaskanta shi saboda wani abu ne da ba wata maslahar da zai samu gurin ya zo ya ce shi ya yi sata.
Shikenan za a karɓa. Sosai kuwa. Da zai samu balantana ya abin nan.
Wannan me yasa na kawo wannan? Saboda wata siyasa da aka kirkira wacce salafiya wahabiyya suka dogara akan ta, suna ihu da kuwa akai, shine wai Imam Husaini ya nemi a yi mishi abu uku. Bari mu ba faɗi, waɗannan mutanen ba su san abin da aka tattauna ba.
Gaskiya ba sani ba.
Amma sai suna tsammanin cewa lalle muna tsammanin Imam Husaini ya ce ma Ibn Sa'ad ne, ka ɗauke ni ka kai ni gurin Yazidu, mu bar sojoji.
Wato wannan tahalili da ra'ayinsu kawai suke dai.
Wannan ra'ayinsu ne.
Sosai kuwa.
Waye ba su labari? Allah karim.
To insha Allah malam, ga minti 15 ɗin.
Sai ya zama cewa suka ce wannan siyasa ɗin ta auku, sai ya zama cewa sun ce wai ya ce ma Umar ibn Sa'ad mu bar su mu tafi zuwa gurin Yazidu. Ya ce in muka bar wannan muka je gurin Yazidu, yana nufin za a ruguje gidana. Imam Husaini ya ce zan gina maka wani. Ya ce za a karɓe gonakina.
Aji.
Imam Husaini ya ce zan baka wacce tafi waɗannan gonakin da dukiyar da kake da ita a Makka. Sai ya ki. So a wannan lokacin sai malamai suka, waɗannan mutanen suka fara tahlilin cewa ai zai iya yiwuwa Imam Husaini alaihi salam ya nemi Umar ibn Sa'ad ya yi mishi abu uku ne: ya kai shi gurin Yazidu, ya ɗora hannun shi akan Yazidu, ko kuma ya bar shi ya koma gurin da ya fito, ko kuma su sallame shi ya je wani gari.
Ibn Sa'ad. Aji. Subhanallah. Yana hata min nadhil.
Wannan shi yasa zaka ga marasa kunya a cikinsu da ba su san kima da daraja alkhatam ba za su ce uzurin Imam Hussein ƙwaya ɗaya shine ya ce a kai shi gurin Yazidu. A ina Imam Hussein ya faɗi? Tattaunawa ce da suka yi tsakaninsu, wacce kuma masu ruƙaito labarin sun ce ba su san me suka tattauna ba.
Suka yi tsakanin su biyu. Sosai kuwa, wannan haka yake.
A ina aka samu wannan zancen wai Imam Hussein ya ce a yi mishi abu uku? In ka zo ka tambayi mabiya Imam Hussein alaihi salam cewa akwai wata kalma da Imam Hussein ya faɗi da ba ku ji ba, tun daga Madina har zuwa Makka, daga Makka har zuwa Iraki, a cikin filin Karbala ɗin kashe shi, akwai wata kalma da ya yi magana wacce wasu mutane za su ji sun ji ta, wacce ba ku ji ba?
Kuma wanda take ta ishara zuwa ga
Suka ce babu, mun ji. Da gaske ya faɗi wannan zantukan? Suka ce wallahi bai faɗi ba.
ko kaɗan. Gaskiya. Saboda da akwai wannan a cikin bayanansa da ya mabambanta a wurare mabambanta, da an ji makamancin haka.
Da sun faɗi, da sun faɗi. Wannan yana nuna siyasa ce, saboda a nuna ma al'umman musulmi Imam Husaini ma ya sallama, ya yi da na sani wa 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 ila ikilul qa'ima.
Gaskiya. Ko kaɗan.
Allah Allah. Imam Husaini alaihi salam, duk mutumin da ya bibi abin da ya auku zai ga cewa Imam Husaini alaihi salam ya yi tafiyar ne a natse kuma akan asasi.
To insha Allah malam, ga sauran 'yan mintuna dai haka ba su wuce 10 ba. Ala basira.
Babu shakka yanzu da za mu kaddara wani a haɗa shi da yara da mata ya yi tafiya, ko kuma mace a haɗa ta da ƙananan yara, la aƙalla ta san an ɗora mata menene nauyi.
Yara. Nauyi sosai. Sosai kuwa.
Amma haka Imam Husaini alaihi salam ya yi wannan tafiya ɗin tun daga Madina mu taƙaita har zuwa Karbala tare da yara da mata. Amma Imam Husaini alaihi salam a natse yake, har ya zama cewa kamar yadda ya zo a ruwaya yakan kwanta a kan dokin shi saboda tsabar natsuwa ya zama ya yi bacci. Akwai lokacin da yana tashi sai aka ji yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
A wannan lokacin ɗan shi Ali al-Akbar, wanda ake malakabi da Ahmad Sani, sai ya zo ya samu Imam Husaini alaihi salam yake ce mishi, ya kai babana, me yasa kake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un?
Sani. Alayhi salam. Wa inna ilaihi raji'un.
Aliyu al-Akbar, Imam Husaini alaihi salam yana son shiga ya rasu, musamman da ya zama ya yi kama da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan yasa a fagen daga a lokacin da ya bayyana sai da wasu suka rinka cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Sallallahu alaihi wasallam. La
Wannan ɗan na Imam Husaini wanda ake kira da Aliyu Akbar ko Ahmad Sani, wato manzan Allah na biyu, saboda tsabar kamar shi da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Tsabagen kama da yi da Allah sallallahu alaihi wa
Yake ce ma babana, me yasa kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Yake cewa ya ɗana, na ji sauti ne na gaibi wanda yake cewa makomar mu ita ce mutuwa. Me wannan ɗan ya ce ma baban nashi? Yake cewa ya abba, muna akan tafarkin wannan hanyar da muke tafiya daidai ne ko ba daidai ba ne?
Shine abin.
Imam Husaini alaihi salam ya ce mai wannan hanyar da muke tafiya daidai ce.
Daidai ne.
Muna akan siratal mustaqim ne ya abba? Ya ce eh. Ya ce muna akan gaskiya? Ya ce ba matsala, da abin da Allah ya ga dama ya zarto akan mu.
Ya ga dama yi sosai kuwa.
Dan Allah dan annabi, wannan da ya kama da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya zo ya tsaya gaban mahaifin shi yana so ya fita fagen daga.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga.
Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn
Alal Hussein. Ali ibn Hussein. Allah Allah Allah.
وعلى أصحاب الحسين. ويقف علي الأكبر نفسه أمام الإمام الحسين،
Salamullahi alaihi.
ثم يتقدم إلى الميدان ويبارز الأعداء ويبدي من الشهامة والشجاعة التي لا نظير لها، ويضرب من يضرب ويقتل من يقتل، وهو على هذه الحال ناشف الشفتين ولسانه أشبه ما يكون بالخشب من شدة العطش.
Allahu akbar. Subhanallah.
وفي لحظة استراحة لاستعادة الأنفاس يعود إلى أبيه ليلتقط بعد أنفاسه ويطلب منه ماء. فقال له فقال له يا أبتاه، العطش العطش قد قتلني وثقل الحديد أجهدني، فهل إلى شربة من الماء سبيل؟
Allahu akbar. Allah Allah. Subhanallah subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aliyu Akbar ya tsaya gaban Imam Husaini alaihi salam yana neman izini ya je fagen daga.
Alaihi salam.
Aliyu Akbar ya zama ya je fagen daga, ya nuna bajinta wacce ba a samu wani wanda ya yi irin wannan bajinta ɗin ba.
Allah.
A lokacin hutawa sai ya dawo zuwa gurin mahaifin nashi. Lokacin da ya shafa labban shi sai ya ji cewa labban nashi sun bushe, babu ruwa.
Subhanallah subhanallah
Halshen shi saboda tsananin kishirwa, ka ce halshen nashi katako ne.
subhanallah.
A lokacin da ya dawo gurin Imam Husaini alaihi salam saboda ya huta, ya ja numfashi, yake cewa ya babana, ka sani kishirwa ta kashe ni, takobi ya yi min nauyi saboda babu ruwa, ba zan iya ɗaukar wannan takobin ba.
Subhanallah. Launi. Allah.
Ko akwai wani kamfaci na ruwa da za a iya bani in sha?
Ɗigo na ruwa.
Imam Husaini alaihi salam baya da abin da zai ansa ma Aliyu al-Akbar, wanda yake shine mutum ɗaya tilo da yake tuna mishi da kakan shi Al-Khatam sallallahu alaihi wasallam, illa bunayya irji' ila qital aduwwika fa inni arju an yaskiyaka jadduka bi ka'sihi shurbatan la tazma'u ba'daha abada.
Alaihi wa alihi. La hawla wala quwwata.
Yake ce mai ya kai ɗana, ka koma kawai gurin yaƙin makiya, bana da wani abu yanzu da zan iya baka na ruwa wanda za ka sha. Ina fatan kakanka Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shayar da kai ruwa, shayarwar da daga wannan lokacin ba za ka ƙara kishi har abada ba.
Allah. Ƙara jin ƙishi.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ahsantum.
اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To muna godiya sosai gafata malam, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma muna dai ƙara miƙa godiyanmu ga masu kallo na kasancewa da kuke da mu a cikin wannan shiri mai albarka, wanda kuma mun ƙara zuwa kan gaba da za mu koma hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allahu ta'ala idan muka dawo za mu waiwayo gare ku masu kallon mu domin ku ƙaddamar da taku gudunmawa. Sai ku kasance tare da mu.
In za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno da ni, in ji Maulana.
In za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno da ni, in ji Maulana.
Imam Hussein da kansa ya yi roƙon kushi ato Ali, in za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno ƙishirwar nan da ya yi, ku tuna da yaƙin nan da ya yi, yaƙi da tsinannun bayi a cikin ƙishirwa mai nauyi, a cikin sahara da rairayi, rana da zafi ba sanyi. Mu tuno Hussein bin Ali in za mu tsotsi ruwan sanyi.
In za ku kurɓi ruwan sanyi, ku tuno da ni, in ji Maulana.
In dai ku har za mu tuno shi ranar kiyama, kakan shi da Imam Aliyu da innar shi su tuna da mu alfarmar shi, su sha da mu kuma domin shi daga korama ɗin kakan shi. Balle Hussein da bakin shi ya roƙi dukkan mai san shi, duk sanda zai kurɓi ruwa shi ya tuno.